Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 22. Jabiru ya samu guri ya yi fakin. Uncle ya saka hannu cikin aljihun wandon shi ya ciro kuɗi ba tare da ya ƙirga ba ya miƙa mishi. Jabiru, ga shi ka isa gida ka yi haƙuri zan biya wani guri ne. Jabiru ya ce a haba ba komai sai da safe kenan. Ya fita Uncle ya koma gurin zaman direba ya ce dawo nan baby. Ta koma har yanzu kanta a ɗaure ba ta fahimci me yake nufi ba. Tunda ta ga irin tuƙin da yake yi ta fahimci yana cikin wani yanayi ne. Don gudu yake yi da su sosai. Cikin zuciyarta to ni Aisha lafiyar Uncle ƙalau kuwa? Ina zai kai ni ne? Tana cikin wannan tunanin ne ta ji sun tsaya sai ta gansu sun shiga wani ƙaton gate. Ga motoci cike a gurin. Ya yi fakin ya fita da sauri bari in zo. Ta dubi ginin sai ta ga an rubuta Guest Inn. Ya dawo zo mu je. Cikin tsoro ta ce Uncle me za mu yi a hotel? Bai ba ta amsa ba ya kamo hannunta zo mu je suka nufi ciki. A zuciyarta ta ce to ko dai Uncle za ya sai da ni ne? Ko dai gaske ne yana yankan kai ɗin ya ɓoye min ne? Ƙofar wani ɗaki suka tsaya ya sa makulli ya buɗe suka shiga ya maida ya rufe. Ta kalli fuskar shi duk ya canza. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranta. Ganin ta firgita da yawa ya kama hannunta suka zauna gefen gado. Lokacin marar shi ta ƙulle tam. A cikin sarƙewar murya yake cewa taimako na za ki yi baby don girman Allah. Tun jiya na shiga wannan halin wata muguwar sha'awa ta kama ni in ban fitar da ita ba sai ina jin kamar zan mutu. Jummai tana fashin sallah Hadiza ta kafa min doka cewa sai ƙarfe 10n dare. Sannan sai na ba ta kuɗi duk da cewa haƙƙina ne. Kuma yau ita ce da kwana da ni. Baby ban taɓa zina ba, ban san yadda zan nemi matan banza ba. Shi yasa na ce ke ce kawai za ki taimaka min don komai zai iya faruwa da ni in har na bar abin nan ban fitar da shi ba. Ya cire mata hijabi yana cewa don Allah baby kin yarda? Cikin tsoro ta ɗaga kai, sannan muryar tana rawa ta ce zan yi fitsari. Ya miƙe da sauri ya nufi ƙofar da yake zaton banɗaki ne. Ya ce zo ki yi. Bayan ta fito a tsorace take, ta tsaya tana yarfa hannu irin na tsorata ɗin nan, don ganin ya raba jikin shi da tufafin shi. Ya ce kada ki ƙi yardar min baby zo nan. Hawaye ya soma zubo mata tana cewa to, to da zafi? Ya ce ba zafi zo mana. Ya nufo ta ta bi can gefen tana kuka. Ya dawo ya zauna bakin gado ya dafa kanshi yana kiran sunayen Allah. Ta haɗa yatsanta na tsakiya da babban tana ta buga su cikin tsoro. Tana cizon leɓenta. Ta zo kusa da shi ta ce ga ni uncle. Jikin shi yana wani irin rawa ya kama ta ya zauna. A hankali ya raba ta da yunifom ɗin da ke jikinta. Ya kwantar da ita sannan wasu abubuwa suka ci gaba da biyo baya, wanda shi kanshi ba zai ce daɗi ya ji ba. Don ciwo sosai marar shi ke yi lokacin da abin zai fita. Yayin da ita kuma ta jure ta daure, sai ta gama duk yanda take hango wahalar ba ta kai nan ba, sai dai fa ta sha wuya. Kusan awa ɗaya yana fama kafin ya samu gurin sauke wannan aikin da ya tasar mishi. Kusan minti 5 ya kasa ko motsi. Da ƙyar ya mirgina gefe. Ita ma shiru ta kwanta, Uncle ya ce mata ba zafi ga shi ita dai ta ji zafin. Muryar shi ƙasa-ƙasa ya ce baby baby. Ta ce um, ya ce na gode Allah ya saka miki da alkhairi. Rufe ni sanyi nake ji za ki iya tashi? Ta yi ƙarfin hali ta yunƙura ta rufa mishi bargo ita kuma ta rufe da zanin gado. Ta kwanta shiru tana tunanin dama haka ake yi. In ko haka ne waɗanda suke cewa aure da daɗi ba su gane ba. Ba ta ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da gadon da suke kwance ya soma rawa. Da sauri ta juyo gurin da yake kwance wata irin rawar sanyi Uncle ke yi. Ta ce Uncle, ta tsorata tuni ta tashi zaune. Dama haka kake yi? Ya ce a'a. Ta ce yanzu yaya za a yi? Ya ce je ki yi wanka kin iya? Ta ce a'a. Ya ce kin iya na haila? Ta ce i. Ya ce to iri ɗaya ne niyya ce bambanci kin ji? In kin sa kaya sai ki kira min likita na. Da ƙyar take tafiya ita ma yana kallon ta tausayinta yake ji. Ta kunna ruwan zafi ta gasa jikinta ta yi wankan sannan ta maida kayanta. Ya ce ta ɗau wayar za ta ga Dr. Ismail ta kira shi ta ce ya zo gidan saukar baƙi na Daɗin Kowa. A nan za ya same shi. Haka ko kusan minti 25 don da 'yar tazara tsakanin inda likitan ya kira ta gaya mishi lambar ɗakin. Bayan ya yi wa ma'aikatan bayani sai aka rako shi har ɗakin, saboda tabbatar da batun likitan. Uncle bai ɓoye wa likitan komai ba ya faɗa mishi sanadin zazzaɓin. Likitan ya ce yana ganin ya tara sha'awa ne shi ne dalili. Ya ba shi magunguna Uncle ya ce ita ma ka ba ta magani.
Don virgin ce. Kunya duk ta cika Aisha. Likitan ya ce to, maganin kashe raɗaɗi da na rage gajiya ya ba ta. Likitan ya ce su kwanta su samu bacci sannan ya tafi. Suka kwanta bayan ta kashe dukkan wayoyin shi. Tana kwance take tunanin abubuwan da suka faru yanzun nan. Abin da ya fi ba ta mamaki, duk da halin da Uncle yake ciki bai hana shi karanta addu'ar saduwa da iyali ba. Ya ɗauki kanta ya ɗora saman ƙirjin shi. A hankali ya ce, "Na wahalar da ke ko baby?" Ta girgiza kai alamar a'a, sannan ta ce, "Uncle, ka yi bacci, ka ga fa ka sha magani." Ya ce, "To na gode, Allah ya saka miki da aljanna Aisha." A haka bacci ya yi gaba da su. Hadiza kuwa tana komawa ɗaki ta shiga murna. Ta san ko nawa ta ce zai ba ta yadda ya matsu ɗin nan, ai 100,000 za ta ce. In ba zai ba da ba ya haƙura. Wata zuciyar ta ce, to in ya haƙura ɗin fa? Gara dai ki ce 50. Ta ce, kai ba zan rage ko sisi ba, in bai yarda ba kuwa ba dai guri ɗaya za mu kwana ba. Sai na yi sanadin da zai kasa haƙurin. Kafin 10 ta yi duk shirin da ta san za ta ƙara jan hankalin shi. Amma har 10:30 bai shigo ba. Sai ta yanke shawarar ta bi shi kada ya yi wannan fushin nashi ta yi asarar kuɗin da za ta samu. Ta murɗe ƙofar a datse take. Ta buga shiru. Har 12 tana sintiri tsakanin ɗakin shi da nata. Daga ƙarshe ta koma neman layin shi, duk a kashe suke. Ta zauna kan gado cike da cizon yatsa. Yanzu haka yana can zai kai ma wata karuwa a banza. A fili ta ce, kai ni ma banza ce wallahi. Na tsaya sokanci ga shi abin da ya same ni babu kuɗin, babu kwanan girkin. Haka ta yi ta juyi ita ɗaya har gari ya waye. 6 ya farka, zazzaɓin ya sauka illa jikin shi da yake ji babu ƙwari sosai. Motsin shi ne ya farkar da Aisha, tana buɗe idanu sai suka haɗa ido. Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta. Wata matsananciyar kunyar shi take ji. Ya yi murmushi, "Baby, yanzu ai babu batun kunya." Ya tashi ya je ya yi wanka tare da yin alwala. Ya yi sallah har da isha'in, yana zaune yana istighfari. Ta miƙe tana kare fuska ta nufi bayin ta yi wanka. Sannan ta yi alwala zuwa ta yi ita ma ta tada sallah. Jikinta baya mata ciwo, sai dai tafiyar ta ce in tana yi sai ta ɗan ringa jin zafi, don haka sai tana ɗan buɗe ƙafa kaɗan. A bayan shi ta zauna, don haka tana jin irin addu'ar da Uncle ke mata. Sai ta samu kanta da yin alfaharin kasancewarta mai kamun kai. Ta kawo budurcinta ga mijinta. Ga shi yana mata addu'a. Allah ya haɗa ta da dukkan rahamar shi kuma ya albarkace shi da zuri'a ta tsatsonta. A zuciyarta ta ce, ina ma duk wata 'ya mace za ta nemar wa kanta wannan mutuncin gurin mijinta. Kun san girman addu'ar miji a kan matar shi? Ya juyo yana duban ta. Ita kuma kanta yana ƙasa tana wasa da yatsun ƙafarta. Ya ce, "Baby." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Na'am." Ya ce, "Me za ki ci?" Ta ce, "Ba komai. Da dai za ka mai da ni makaranta saboda yau za mu fara jarabawa." Ya ce, "To amma kin ci wani abu ko? Ko ruwan tea?" Ta ce, "To." Nan ya yi waya aka kawo musu karin kumallo. Lokacin 7 saura suka ɗan sha, ita dai ta kasa kallon shi. Sannan suka miƙe. Ya sake rungume ta yana yi mata godiya har ta soma tambayar kanta cewa shin Uncle ya manta cewa ita halaliyarsa ce zai ta yi mata godiya haka? Suka fito suka shiga mota ya kai ta har ciki. Yana tsayawa ta fita. Ta zo saitin shi ba tare da ta dube shi ba don kunya ta ce, "Uncle, Allah ya ƙara sauƙi." Ya ce, "Amin." Ya miƙo mata kuɗi, "Riƙe waɗannan." Ta girgiza kai, "Ranar sati da ka zo ka ba ni kuɗi ko taɓa su ban yi ba." Ya ce, "To ba ki son komai?" Ta ɗaga kai. Ya ce, "To je ki yi shirin shiga aji." Har za ta wuce ya ce, "Af, na manta baby, me za ki gaya wa abokananki?" Ta ɗan saci kallon shi, "Gida zan ce musu na je." Ya ce, "Yauwa, kada ki gaya musu komai fa, kin ga wannan sirrinmu ne ni da ke. Allah ya tsine ma wanda ya tona, kin ji?" Ta ɗaga kai. Ya ce, "To bye bye." Ta ɗaga mishi hannu sannan ta tafi. Kallo ya bi ta da shi. Tafiyarta ta canza, ya ji tausayinta sosai. Ya ja mota. A zuciyar shi kuwa ya ajiye Aisha cikin wani ma'adani a yanzu yana ganin duk matan duniya in ya cire mahaifiyar shi to babu kamar ta. Insha Allah zai riƙe amanarta. Gidan shiru kamar koyaushe. Ya shiga ya kwanta duk da tarin aikin da ke jiran shi a ofis. Wasa-wasa zazzaɓi ya dawo. Matan gidan ba su san yana ciki ba sai da likita ya zo bayan ya yi mishi waya cewa ya same shi gida. Safiya ya samu a falo ya ce mata ya zo duba mai gidan ne. Ta ce ba ya nan. Likita ya ce bincika dai shi ne ya yi min waya. Gurin Hajiya Jummai ta je ta ce, "Hajiya, doctor ɗin Alhaji ne wai ya zo duba shi." Ta ce, ce masa aka yi Alhaji ba shi da lafiya? Ta ce oho. Hajiya Jummai ta fito suka gaisa.
Tana mishi wannan kallon rainin. Ya ce, mai gidan na zo dubawa. Ta ce, to ban yi zaton ya kwana gidan ba ma. Dakta ya ciro waya ya kira layin Alhaji ya ce, ga ni na zo an ce ba ka gida. Ya ce, Dakta shigo ɗakina ina ciki, sai ka ce baƙo. Hajiya Jummai ta ga likitan ya yi ciki. Ta bi shi tana faɗin ba fa ya nan. Bai ko saurare ta ba ya shige, ita ma ta bi shi. Ganin mai gidan cikin bargo yana rawar sanyi ya sa ta yi turus, nan dai likitan ya duba shi. Ashe wasa farin girki. Jiki ya yi jiki, dole ya koma asibiti. Kasancewar bai taɓa ciwo irin haka ba, sai hankalin iyayen shi ya tashi, musamman Alhajinmu, wanda yake ganin nan duniya ba shi da tamkar Abubakar. Ɗan shi guda namiji tamkar ɗa dubu. Su Hadiza da Hajiya Jummai ana ta zirya. Hajiya Jummai ba ta son ya mutu ba tare da ya saki su Hadiza ba. Ita kuma Hadiza nata ra'ayin ba ta son ya mutu ba tare da ta yi ciki ba. Don haka suke ta fatan ya samu sauƙi. Nafisa ta dubi Fatima ta ce, Anty Fati, ko dai za a je a zo da Aisha ta gan shi ne? Hajiya Jummai da ke zaune kan shimfiɗa ta ce, in an zo da ita iyaka fa ta mishi sannu. Za ta cire mishi ne? Fatima ta ce, ai kuma sannu da daɗi. Duk yana jin su dai ya farka daga barci, ba su zaci ya farka ba. Ya ce, Nafisa kada ku sanar da ita, baby tana da ruɗewa. Ga shi suna jarabawa ne. Suka ce to. Hajiya Jummai dai ƙala ba ta ce ba, sai baki da ta taɓa. Satin shi ɗaya aka sallame shi ya ji sauƙi sosai. Damuwar shi wannan satin duk bai ga bebi ba. Tun da suka rabu kowa da jinya bai san halin da take ciki ba. Yana son ya je amma kar ya karya musu doka da yawa. Don haka sai ya haƙura sai wani satin. Ita kam Aisha kullum da zazzaɓi take kwana amma ta cije. Ko su Samira ba ta bari sun gane ba. Illa dai sun kula ba ta cikin walwala. Tun daga ranar da aka zo aka kai ta gida ta kwana da ta dawo ta ce musu mahaifinta ne ya zo za a yi sammakon tafiya. Shi ne aka zo aka kai ta. Komai Aisha ta ci sai amai. Tun tana yi a ɓoye har su Samira suka gane. Sai ta ce musu haka take yi in shawara ta kama ta. Sun yarda a kan haka. Suka ce ta je clinic, ta ce musu a'a. Na asibiti baya mata, in ciwon ya tashi sai dai in na gida. Tana jiran uncle ɗinta ya zo sai ta faɗa mishi ya samu ya amso mata. Duk da yarintarta ta fahimci cewa tana da shigar ciki, domin lokacin al'adarta ya wuce da kwana 6. Sannan science class take, duk an yi musu bayanin wannan. Sannan tana zuwa clinic za su gane cewa tana da shigar ciki. Abin da ya dinga ba ta mamaki in ta tuna da haka ake cikin daga zuwa ɗaya. Ranar Asabar tana kwance laga-laga a kan gadonta. Wayewar gari amanta na huɗu kenan. Su Samira sun sa ta a gaba kan cewa sai fa ta tashi sun je clinic. Ita kuma ta ce su jira, ta san zuwa ranar uncle ɗinta zai zo. Sai ko ga 'yar aike wai ta zo in ji uncle ɗinta. Haka ta miƙe tana bin bango. Su Samira sun so su riƙa ta, amma sai ta ce su bar shi. Yana jingine jikin motar shi, shi da Jabir suna magana, sai ya hango ta tana haɗa hanya. Da sauri ya nufo ta yana faɗin, "Baby, lafiya kuwa?" Ya riƙe ta zuwa bayan mota ya kwantar ya shiga yana tambayar ta a ruɗe. Ta ce, tun ranar nan ban ƙara lafiya ba, kullum ciwo. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni ma fa satina ɗaya kwance a gadon asibiti. Ta ɗago kai ta dube shi duk ya rame ta ce, sannu, shi ne ba a faɗa min ba. Ya ce, ai ni na hana, ashe ke ma kina nan kina fama, kin je clinic? Ta ce a'a. Ya ce saboda me? Ta ce ni ba na son allura ne kawai. Ya ce to yanzu haka za ki zauna? Ta ce saura fefa 2 mu gama jarabawa, in na dawo gida sai mu je asibiti. In na je na nan ƙila su kwantar da ni, ba zan samu yin sauran papers ɗin ba. Ya tsira mata idanu, ko dai mutuwa yarinyar za ta yi? Shi ya sa fa duk shekarun nan ya ƙi ya kusance ta don yana tsoron haka. Ya ce baby ni dai da mun je, kin ganki kuwa? Ta ce gobe da jibi ne za mu yi sauran papers ɗin. In ya so sai ka zo ranar Laraba ka musu bayani sai mu tafi. Ya ce ni barin ki cikin wannan halin shi ne matsalata. Ta ce kada ka damu. Sati na fa 2 cikin wannan halin, to don kwana 2? Ya yi shiru yana kallon ta, can ya ce shi kenan zan zo Larabar. Ta yunƙura ta tashi zaune tana ƙarfin hali don kada ya ƙi yarda. Ta fito ta ce sai ka zo, ya ce to, ya bi ta da kallo. Shi dai kawai don dai ta ƙi ne. Cikin mota suna tafiya tunani yake yi. Ko dai wani ciwon ne ya ɗura wa 'yar mutane? To shi wannan wace irin ƙaddara ce? Allah ka kawo min sauƙi. Cikin kwana biyun ta koɗu, ta dai samu ta zana jarabawar. Amma fa cikin jin jiki. Tun misalin 7 ya isa makarantar, kai tsaye gurin PC ɗin ya nufa.
Ya tambaya ko yaran sun gama zana jarabawa? To masu saurare.